Za mu kashe ta ne ta hanyar kunna mata wutan gas. Ma'ana, za mu haɗa mata gobara ne a cikin kicin. Ta haka ne za mu goge dukkan wani zargi a kanmu. Yanzu na san kun fahimta.
Eh to, wannan hanyar ta yi. Amma ta yaya ita yarinya za ta kai kanta kicin bayan ba girki take yi ba?
Ni ce zan kai ta, kuma zan kai ta ne ta hanyar gayyatar mahaifiyarta zuwa kicin domin mu yi girki tare. Ki je kicin yanzu, ki haɗa min kayayyakin girki. Akwai wani safaya gas yana nan. Ki ɗauko min shi, ki ajiye min shi a bakin ƙofa. Maza ki je, ki yi min abin da na gaya miki. Dakata! Daga ni sai ke, sai Indo muka san wannan magana. Ko Iro ba na son ya san cewa za mu hallaka Hajara.
Ba zan gaya masa ba ranki ya daɗe.
Ke kuma ki koma gurin Hajara, ki gaya mata ni ce na sace mata takardun makarantanta. Kuma ki ja ta doguwar fira. Da zarar kin ga flashin ɗina, ki faɗa mata ni da mahaifiyarta muna kicin muna girki. Na san haka zai sa ta ta bar wurin ta zo kicin ta same mu.
To amma fa ni ranki ya daɗe. Na kasa gane ta yadda za ki kunna wutar. Tunda da ke da Hajiya Habiba duk kuna kicin ɗin.
Yau za ki san ƙwarewa da sanin makaman aiki. Kawai ki je ki abin da na gaya miki.
To an gama ranki daɗe.
An gama ranki ya daɗe.
Hajara ta shiga cikin tunanina, ta yi wasa da hankalina, ta yi matuƙar raina min wayo, ta mai da ni bigi bagiro. Ya kamata ku bani shawara. Ta yaya za mu bi mu daƙile ta tun kafin mai girma Matawalle ya dawo gidan nan?
Wai kina nufin a sake ɗauko takardun daga gare ta kenan?
Inda haka za ta samu ko? Da sai na fi kowa jin daɗi. Domin idan muka bari yarinyar nan ta samu aiki a babban ma'aikata, to rushe ni za ta yi wallahi.
Amma kuma sai nake ganin da za ki kwantar da hankalinki ko da ta fara aiki a can. Idan Aliyunki ya zo ya fara aiki a babban ma'aikata, ta hanyarsa za ki iya daƙile ta.
Amma ke wani lokacin idan kika yi magana ba ki da maraba da mahaukaciya. Idan muka bar wannan yarinyar ta je babban ma'aikata, to ko da Aliyu ya zo ba zai tasiri ba. Saboda tana da matuƙar kaifin basira.
To ranki ya daɗe, sai dai idan sheƙe ta zami shi ne kaɗai maganin wannan matsalar tamu.
To kawai mu sheƙe ta kawai.
Hajiya, Me yasa ba ki fito fili ki gaya baba cewa ke kin fi so ki koma ɗakin ki ba?
Na'am. Da wani irin uzuri zan kare kaina a gunsa? Da amsa da ne Al'amin shi zan aura? Yarinya ta nake ji.
Kuma halin da za ta shiga nake tsoro idan har bana gidan.
Idan ba za ki gaya wa baba cewa ke za ki koma ɗakin ki na mai girma Matawalle ba, to ni zan gaya masa.
A'a Salisu, kada kai haka. Ka bari ni zan nemi Al'amin. Zan kira shi da kaina domin in fahimtar da shi. Idan har ya fahimce ni, shi kenan. In kuma bai fahimce ni ba, zan miƙa wuya.
Hajiya, ke fa ba yarinya ba ce da za a ce za a zaɓa wa miji, sai dai ki zaɓa wa kanki.
Tabbas, a shekaru na yanzu ni ya kamata in zaɓi mijin da zan aura. Sai dai kuma mahaifina wani irin mutum ne mai wuyar sha'ani. Shekarunsa sun sa baya bani dama. Ya zama dole duk umarnin da ya bani da shi nake aiki. Ba zan taɓa bijirewa mahaifina umarninsa ba. Saboda Allah ya ce mu bi umarnin iyayenmu, kuma kada mu yi jayayya da su, kuma kada mu ce musu uffan, kalma ce ƙanƙanuwa.
Kun yi shiru, ba ku ce min komai ba.
To amma ranki ya daɗe, ta yaya za mu iya kashe ta ba tare da an san mu ne muka kashe ta ba?
Ku zuba mata guba a cikin abinci mana ta ci.
To ai idan muka zuba mata guba dole za ta yi aman jini, wanda kuma hakan ne zai sa a buƙaci gwajin likita.
To kawai ku shaƙe mata wuya ko kuma ku danne mata kanta da filo.
To ai nan ma za a ga shaidar shaƙa ranki ya daɗe. In dai har za a yi duka ko wata shaƙa, to sai an gane kashe ta akai.
Gaba ɗaya suka shiru suna tunani, Hajiya Sara kanta ya zafi.
Masha Allah. Guri ya yi kyau. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Babu shakka, ɗazu na zo miki da mummunan labari wanda hakan ya sa ki cikin mummunan yanayi. Duk da yake cewa ga ki a yalwataccen guri, amma hakan bai wadatar da ke ba. Sam ban ji daɗi ba.
Maganar gaskiya, na gaji da zama a cikin wannan gidan kafin wannan lokacin. Amma sai dai kuma a yanzu ina buƙatar in koma ɗakin mijina, domin ina da muradin kasancewa tare da tsohon mijina, wanda hakan ne zai bani damar kulawa da ɗiyata da kuma yarona idan ya dawo. Saboda na fara jin tsoron makircin matar gidan nan. Haka kawai idan na tuna da lafazin da yake fitowa daga bakinta, sai na ji gabana yana faɗuwa.
Kowanne mutum yana da irin ɗabi'arsa da kuma yanayinsa. Ɗan zamana da na yi a wannan gidan, na fuskanci cewa mai girma Matawalle ya hana ki tafiya ne saboda yana so ya mai da ke ɗakinki.
Ai ka ce min Al'amin ya dawo ko? Wanda hakan kuma barazana ne da ci gaba da zamana a cikin gidan nan.
Ni ma ban san komai da yake tsakaninki da yaya Al'amin ba, amma ɗiyarki ta gaya min komai. Wanda haka shi ya sa ne magana da baba ɗazu.
Me ka ce masa?
Na gaya masa cewa alamu suna nuna mai girma Matawalle zai iya mai da ke ɗakinki. Dalilin ma da ya sa ya hana ki dawowa kenan.
Ashe kai ne ka sa yi min waya yanzu yanzu yana tambaya ta yaushe zan dawo.
Alawiya ƙanwar Malam Hamza ita ce ta tsara komai tare da wani aminin Malam Hamza, kamar yadda Ire ya faɗa miki. Amma sai dai kuma akwai wata matsala wacce ta faru guda ɗaya, wacce wannan matsalar tana iya rushe shirin shigowa da Aliyun ƙarya cikin gidan nan.
Ke ba na son zancen banza. Wannan wata iriyar magana ce wannan.
A yayin da muke iya bakin ƙoƙarinmu, sai mun gama tsara komai, sai wata barazana ta faɗo cikin al'amarin. Anya ba Ubangiji ba ne yake nuna mana izina kuwa?
Ba na son azanci a cikin kowane irin bayani. Idan kuma wa'azi ne, ina jin karatun Malam Jafar da kuma na Sheikh Dr. Ahmad Bamba. Don haka zuciyata ba ta gama ƙeƙashewa ba. Ko ɗazu da na ji karatun Sheikh Malam Ɗahir Bauchi. Hakan ya sa ni na yi wa kaina alkawari duk wani makircin da zan shirya ba zan ƙara yin shirka ba. Kuma ba zan ƙara zuwa gurin boka da kuma 'yan bori ba. Ki faɗa min wata barazana ce wata za ta iya hana zuwa Aliyu gobe.
Haɗuwar Malam Hamza da Umar Hashim ita ce barazanai. A halin yanzu zancen da nake faɗa miki, Malam Hamza ya haɗu da Umar Hashim. A lokacin da Alawiya ƙanwar Malam Hamza wanda ta gama shirya komai. Kuma tare da Umar Hashim, Malam Hamza ya haɗu da shi wannan Balaburodan wanda zai kai Malam Hamza tsangayar da aka samar gobe.
Ranki ya daɗe. Takardun da kika mayar zuwa falon mai girma Matawalle su ne ainihin takardun makaranta Hajara.